Ta Basakkwace, kowa ya watse. Shi a wurinsa ai gaskiya ya faɗa. Allah sa an watse lafiya. Shi gaskiya ya faɗa. In ya zo Kano ne za mu ce a'a, kowa ya tashi. To Allah ka taimake mu, wannan littafi ya zama mafita gare mu duniyarmu da lahiranmu.
Allah amsa.
Kuma ka san shi manzan da aka aiko da Alƙur'ani, kamar yadda Allah ya gabatar, Muhammadun Rasulullah, wannan shine tambarin ƙarshe a kansa. Ka san mu yanzu addinin namu ko musuluncin namu san raƙumin yara muke yi wa annabi. Raƙumi can a nesa yara suna tafi suna gashi gashi, da ya zo kusa kowa ya tarwatse. Da ka miƙa abin da manzan ya zo da shi, kowa zai ga ya kama gabansa. Ka annahum humurun Mustanfira.
mustanfira.
To Allah ya taimake mu. Duk duniya abin da ya sa muka ce nasiha kawai za mu yi mu tashi yau, ba za mu ɗora can ba. Duk duniya babu inda annabi ya samu gata da yabo da mutuntawa da kimantawa da jinjina da daraja irin Alƙur'ani. Duk rubutun da aka yi a duniya babu wani guri da za ka samu jinjina irin inda aka yi wa manzan Allah irin ƙur'ani. Kaf ɗin ƙur'ani tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa babu inda Alƙur'ani ya ci mutuncin manzan Allah. Babu wannan gurin ko kaɗan. Babu inda Alƙur'ani ya rena manzan Allah. Babu inda Alƙur'ani bai tabbatar da duk wata daraja da ake da buƙatar ɗan adam a tabbatar masa ba sai da Ƙur'ani ya tabbatar masa. Amma ina labarin yake? Shine ka tafi ka ɗauki rubuce-rubucen wani mutum, ka bar inda aka bashi darajar ƙarshe ƙur'ani, dole ne wata rana ka zagi annabi, dole ka zagi Allah, dole ka zagi babanka, ka zagi babarka bi gairi ilimi. To yanzu wanda ya ce in an yi tafiya abincin mutum ɗaya ne ka kyala uwarka ta mutu ka ba matarka, yau me amfanin wannan? Ina amfanin wannan haihuwar? In dai uwar na raye aka yi wannan karatun, ta san kawai ta samu matsala. Haihuwar nan ba irin shi ake so ba. Balantana mutumin da ba shi da bala'i a duniya sai dai a ce baban annabi kafiri ne, babarsa kafira ce. Wannan wani irin bala'i ne wannan? Wani irin bala'i ne wannan? Inda Allah ya faɗa baka da ta cewa, kuma kayi wa Allah ƙarya, kayi wa annabi ƙarya. Jama'a, idan na tambaye ku, kun taɓa ganin mutumin da kullum aka wayi gari sai ya nuna babansa ya ce baba kai fa kafiri ne, ko ya nuna babarsa ko da kafirin ne?
Ko da kafirin ne bai isa ba zai yi.
To wannan zantukan banzar babu inda Allah ya goya musu baya a cikin Ƙur'ani. Wai ka ce imani na ƙarshe a musulunci shine wai ka yadda iyayen annabi na wuta. Wai in ma har baka yadda ba, wai za a riƙa ce da gwamna wai ya ɗauki mataki. Amma da yau za a wayi gari ka ce iyayen annabi kafirai ne, babansa kafira ce, to shikenan ba za a je a kai koke wajen gwamna. Gwamna dabba ne irin ka. Ai ya san me Ƙur'ani. Yanzu da yake gwamnan Katsina mutum ne mai ilimi, mai hangen nesa, mai adalci, wani irin tukuici ya dawo da shi? Ba cewa ko mace ko namiji wanda ya haddace Qur'ani ya je ya ɗau nauyin karatunsu ba? In likita zaka karanta, in menene zaka karanta, ya ɗau nauyin karatun ku Tun daga farko har ƙarshe.
tun daga farko har ƙarshe.
Duk ba wannan muka rasa ba a Najeriya, irin wannan taimako aka wulakantar da almajirai, shi kowane sakarai sai ga wai almajiri shine wulakantacce.
Kuma maza da mata.
Sauran gwamnoni, na ji an ce na Jigawa ma yayi haka.
Da kyau.
Ba wai na ji an ce ba, ɗaya daga cikin yara na ma ya samu tagomashin na Jigawan.
Da kyau.
Kuma adalci aka yi, aka zo tsangaya taka tafi sheka. In ka ci jarabawa ka ci. Allah ya saka musu da alkhairi. Shi yasa da sun ɗauki irin wannan shawarwarin gwamnoni, da wani sakare bai zo yana rena musu hankali ba, a shirya wa annabi ƙarya, a ƙaryata ka kasa gaskata, ka ce gwamna ya zo ya maka aiki. Yanzu wannan fagen dagar da ake ciki, ka zo ka faɗa mana, mu zo mu faɗa, mutane suna da hankali, sai a gane waye maƙiyin annabi, waye masoyin annabi. Duk duniya ba littafin da zaka ga inda aka mutunta manzon Allah irin Qur'ani. Bari mu fara da wata aya, Allah ramma. Kuma kafin ayar, a ƙarshe Muna ɗauke da bayani kamar irin abubuwan da aka sa gaba insha Allahu na harkar makaranta, in Allah yadda za mu yi bayani kaɗan. Mu fara da wannan ayar wanda Allah ya ce inna arsalnaka bil haqqi ne.
Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira.
Inna arsalnaka shahidan wa
Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
Na'am.
Wa da'iyan ila Allah bi idhnihi wa sirajan munira.
To kaji manzon Allah, inna arsalnaka. Allah ya ce mu da kanmu da muka isa, mu muka turo ka, muka zaɓe ka. Ka san ba Allah ka ba shawara ya zaɓa Annabi Muhammadu ba, ba 'yan ƙungiyoyi suka ba da shawara ba, ba mazhabobi ba. Mun zaɓe ka, mun aiko ka shahidan a matsayin mai ba da shaida. Jama'a, adali ake cewa ya shaida ko wanda ba adali ba? Duk wani adalci a duniya, duk wani adali a duniya bayan Annabi Muhammad yake. To yanzu wannan adalci da Allah ya zaɓa Annabi ya sa shi shugaban kai, wata ma aya ta ce wa umirtu li a'dila bainakum, yace an bani umarni in sasanta tsakaninku. Saboda mai Allah shi ya ba lambar yabo ta adalci. Bayan wannan adalci, shahidan wa mubashiran, kuma shi ne wanda aka ce ya zama mai faranta wa musulmi rai da Alƙur'ani. To yau idan aka wayi gari musulmi yana jin haushi, yana bakin cikin Ƙur'ani, haka na zawarcin wai gwamna ya zo ya titsa masu Ƙur'ani ya hana su. Wannan mutum me ya haɗa shi da Annabi Muhammadu? Kuma wada'iyan, manzan Allah shi aka ba satifiket ɗin ya kira ilallahi, zuwa ga Allah. Babu wata ƙungiya da Annabi ya kira a kanta, wata banzar ƙungiya, wani ta tsinanci, wani ƙalaƙato, wani salafiyanci, wace wace tsiya ce, Annabi bai san su ba, ba a sa shi ya kira a kai ba. Wada'iyan ilallahi, ila harful jarri, ismul jalala Allahu majarurun bi ila. Gaba ma me yace ne? Wada'iyan bi iznihi, da izinin Allah. Yanzu idan Annabi da izinin Allah zai ce ga abin da Allah ya koshi, akwai bukatar mu samu wani mai kyau da mara kyau, mu samu da'ifi, mu samu garibi, mu samu murtabi, mu samu shazi, mu samu an'an, mu samu hasan, mu samu mudallas, mu samu munkar, mu samu kaza. Haba, zancen banza ne wannan. Ai zancen Annabi qauluhul haqqu ne, kamar yadda Qur'ani yake. Wada'iyan ila Allah bi iznihi, sai da me zai kiran? Wa sirajan muniran, da Alqur'ani shine sirajan munira. Me yasa aka kira shi fitila mai haskawa? Duk duniyar ilimin da kai ba za ka waye ba kamar kai ilimin Qur'ani. Duk duniya muna nan muna kwance muna ta rigimar banza. Wani sai ya ce an ce baba Annabi dan wuta ne, sai an ce babarsa ƴan wuta ce, sai an ce da maulidi, sai an ce ba maulidi. Turawan da ba musulmi ba sun ci gaba, sun saci Qur'ani sun ci gaba. Shekaran jiya da safe nan muke magana, abin ya zo ya daure min kai. Suna bincike kuma sun yi nisa ma, idan za su je su samu gurin da ake tunanin ɗan adam ya taɓa rayuwa, su sa na'ura ta ba su labarin shekaru aru aru da irin abin da aka yi a gurin, har su da hoto a wurin.
Suna tattauna ramuka.
Ba gashi nan a karatunmu na 'yan yara ba, ayar a cikin Izazil.
Na.
Ba Allah ya faɗa mana ranar kiyama duk inda ka je kai shegantaka ƙasa za ta ba da labari ba, yau mai izin tuhaddisu.
Wa akaratil arab asqalaha.
Wa qala al insanu ma laha yawma izin tuhaddisu akbaraha. Ƙasar ce za ta baka labari. Yau sun yi binciken da suka yi na'urar da za su je su kafa ƙasar ta yi musu rikodin labarin da aka yi shekara 100 kaza.
Subhanallah.
Mun zo mun lalace. Allah zai faɗa mana wannan labarin ne aka yi wuce. Saboda haka shi manzan Allah ya yi kira da Alƙur'ani, kuma mutunta shi wajibi ne, dole ne, ba wai ya kamata ba ne. Yanzu idan muka koma waccan ayar wanda Allah yake cewa gaban wannan ne ma ai mubashiran wa naziran, sai ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Ba gaban wannan bace ko?
Daban take.
Ita ma can daban take, Suratul Ahqaf ne ko Fatahi?
Fatahi.
Suratul Fatahi. Yace lituminu billahi.
Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
Me dalilin aiko Annabi? Lituminu billahi, dan ku amincewa Allah.
Amincin nan fa da muke ta ba wani da akwai Allah shi ya sama ya ƙasa ba, a'a, Allah idan ya ce haka za ka yi, kar ka ƙara bincike, kawai ka yi haka ɗin. Amma sai ka caccaki Allah, sai ka binciki Allah, sai ka ce nan ya kasa. To wai ka kaddara ma mutanen nan da suke da toshashiyar basira, abin ya gagare su su kare ƙaryar da aka yi wa annabi, sai sun yi zawarcin gwamnoni. Ka gaya mun ma, wai addinin nan cewa aka yi dole irin wanda suke so za a yi? Wani irin sakarci ne da rainin wayo kuma. Ai ko ku kuka tsara addinin nan muka je ba za mu yi ba, kwa ƙyale mu. Kuma kun yi wannan zamanin, kun kafirta wanda kuka zama, kun zagi wanda kuka ga dama. Duka iyayenmu suka yi haƙuri suka ƙyale ku, ashe azalna zuwa nan gaba. Ina ruwan 'yan siyasa? Kai in banda mutum ma yana tare da wani irin gidadanci a duniya, wai ka ce ba za mu zaɓe ku ba har sai kun hana masu da'awar Ƙur'ani. Da ƙura'a kaɗin me? Shi fa mai ƙur'anin shi zai ba gwamna. Ko ka jefa ƙura'a ko ba ka jefa ba, zancen banza ne. In Allah ya ce sai ya hau, ko kana so ko ba ka so sai ya hau. To ƙura'a kaɗin me? Kenan ƙasar ma ba wanda yake da ‘yancin yayi wani addini da yake so sai wanda kake so ko sai wanda kuke so. Wai ba a je lahira mun bi Ƙur'ani, azaban nan mu za a yi wa ko su ne? Ku cika duniya da zagin annabi. Lituminu billahi, Allah ya ce ya aiko annabin dan ku yadda da Allah wa rasulihi ne, ku yadda da annabin, wa tu'azziruhu, ku goya masa baya sai inda ƙoƙarin ku ya ƙare, wa tuwaqqiruhu, ku yi masa tauƙiri, shine mutuntawa. Duk wata kalma ƙazama wadda take shafan mutuncin mutum ɗan adam, kar ka yadda ka kusanta ta da manzon Allah. Ina dabbancin da ya kai kullum wa'azinka ai sai an ce baba annabi yan wuta ce, sai an ce baban annabi dan wuta ne, sai an ce kaza, sai an ce annabi yana zama da kwarkwata. Wannan dabbancin masu Qur'ani sun ce ƙarya ne, kowa ya kawo labarin. Kuma tambayar da nake muku, ka taba ji wani ya ce babansa yana zama da kwarkwata? Uwarsa tana zama da kwarkwata? Babansa zai tsora cinyarsa kan wata mata ya ce baba haka yake yi? Wai dan menene irin wannan misalan sai manzon Allah za a yi wasu ne? Abin da ya kamata hankali ya tambaya, da babanka da babanka in ana magana annabi su ba su kai daraja alade ba. Alade. To dan me sai ka riƙa cewa babanka ma dan wuta ne, babanka ma yan wuta ce, saboda ta mutu a me? Ta mutu a ɗariƙa. Yanzu ɗan ɗariƙa ba kafiri suke ce mai ba? To dan me kullun sai dai baban annabi za a ce kafiri, sai babarsa? To dan me ba za ka faɗi uwarka da ubanka ba ka ce su ma mushrikai ne? Wannan zamanin ya wuce wanda za ku yi mutane rufa-rufa, kowa kansa ya waye. Rufa-rufa ce muka balle, kuma ba yadda za a sake dawowa a rufe. Yanzu ba Allah ne ya ce wa tuwaqqiruhu, a mutunta annabi ba? To kai a matsayinka na mai hankali ba dabba ba, duk kalmar da ka ji in an gaya maka ranka zai ɓaci, to kar ka gaya manzon Allah ita. Qur'ani dama bai gaya masa ba, amma sun kori mutane, wai ƙarshe ma Qur'anin ne wai shine ma ƙin manzon Allah. Duk duniya akwai littafin da ya mutunta manzon Allah ma irin Qur'ani?
Ko kusa ko alama.
Sai ya ce wa tusabbihuhu bukuratan wa asila.
bukuratan wa
Kalmar tasbihi ba shine ba kambamawa da kirarawa. Suna kamba manzon Allah banda wulakantarwa. Wai kwalli, dan an yi magana kwalli a ce mutum mai hankali ba mahaukaci ba, wai ya haɗa dabba da cewa ita ma haka take. Kuma ka zo kana farautar gwamnoni wai su hana da awa Ƙur'ani inda za a gane mutuncin annabi. Wannan annabin fa sai da Allah ya doka alarama a cikin wata doguwar sura. Yayi doka mai ƙarfi can ƙarshen aya ya ce wa ma kana lakum an tuzu.
Wa ma kana
Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan
Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nazirin ilayhi walakin idha du'itum fadkhulu fa idha ta'imtum fantashiru wala mustanisina li hadith inna dhalikum kana yu'zi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq.
Wa ma kana lakum an tuzu nake so aje. A wa ma kana lakum an tu'zu rasulallah. Ai bai halatta gare ku ba, bai cancanta ba a ce ku ne za ku riƙa cutar da manzon Allah. Yanzu dan Allah Kullum mutum ya gamu da kai ce babanka fa kafiri ne, babanka kafira ce, babanka kan wata mata yake ɗora kansa sun yauta. Akwai cutarwa da ta wuce wannan? Ni ina so ku duba ku ga waye zo mun bari yana cewa babansa a mushriki ya mutu, uwarsa a mushrika ta mutu, sai annabi. Wai a wani irin addini ma ake so a yi a ƙasar nan? Shikenan mu cika kunnuwanmu da cewa iyayen annabi kafirai ne, iyayen annabi ƴan wuta ne, annabi yana zama da kwarkwata. Idan dan Allah a musulunci wannan zancen banzan me zai amfane mu da shi? Shi ba kimiyya ba, ba wani technology ba, ba mutunci ba, 'yan tasha ya kamata ma su dinga maimaita wannan abun saboda tashanci. Wai har littafi za ka rubuta akan wai sai ka tabbatar iyayen annabi 'yan wuta ne. Ɗan tasha, ɗan tasha. To sai me ka ƙari musulunci da shi? Wannan aya ba ta ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi ba?
Ƙwarai kuwa. An tanki.
Duk wasu musulmin kirki bai cancanta a ce suna cutar da annabi ba. Ko ni ka zo kullum da mun haɗu da kai ka ce babana kafiri ne, babata kafira ce, ko da kafira ce.
Zalunci.
Bai cuce ni ba?
Allah zalunci sosai kuwa.
Har ku riƙa tallata duniya wai har littafi za ku rubuta sai kun tabbata wai kafirai ne.
Kai.
Kuma duk wanda ka nuna ka ce uwarsa kafira ce, ubansa kafiri ne, sai ya ce zai je farautar gwamna ya zage shi, sai ma ya ce maka annabi ka zaga ma ba uwarsa ba.
Zai shirri ƙwarai kuwa ƙa'ida.
Sai ya ce annabi ka zaga.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya sharri.
Ai bai cancanta musulmi duk kalmar da za ta ji za ka faɗe ta ta yi wa annabi ƙaiƙai, wallahi haramun ne. Wannan hadisin ba inganci ba, ko ya fi ƙarfe ƙarfi ƙarya yake yi.
Ƙwarai ma kuwa.
Zancen banza ne ai wannan.
Ƙwarai kuwa.
Wa ma kana lakum an tuzu rasulullah wala me azwajahu min ba'dihi abadan.
Wala an tankihu
Duk duniya akwai ɗan da aka yi wannan gatan? Yanzu kamar kai Alhaji Yako, ka kai shekara da shekara gaban wai kamfani, gaban mumbari, da an ja ka ce na'am, to baka kai matsayin da in ka mutu wani ba zai auri matarka ba.
Haka yake wannan. Ƙwarai kuwa.
Limamin maka da ya mutu, in dai kana da hanya je ka aure matai.
Ƙwarai.
Tsab za ku zauna lafiya ku aure. Amma duk ɗan da ke duniya daga kan sahabi zuwa yau, inda matan annabi na nan, bai isa annabi ya mutu ya basu ya aure su ba. Akwai ɗan da aka yi wannan darajar?
Kususiya ta gaskiya kenan.
Saboda mutunci.
Kususiya gaskiya ba ta ƙarya ba.
Ita ce kususiya ta gaske.
Ƙwarai kuwa.
Kususiya ta gaske.
Wallahi malam. Ba ta zamfara ba.
Inna zalikum kana kana inda Allah.
Inna zalikum Lallai yin wancan auren a gare ku kana inda Allahi aziman.
Ƙwarai.
Eh?
A shine.
Aziman ne ai gyaran kura. Inda Allahi aziman, mugun laifi ne mai girman da ya wuce misali a wajen Allah.
Ƙwarai ma kuwa.
To yanzu kai matar kafa, matan malamin mazhabar kafa, mata Ibnu Taymiyya da yana da ita, duk da an ce dama haka ya kare bai ma yi auren ba, da ya mutu ka aure ta. Amma ba ɗa a duniya da ya isa ya auri mata annabi. Akwai inda zaka wannan martaba wa aka yi ita a duniya?
Babu mai sai annabi.
To da aka ce an aiko shi, wa ma arsalnaka kuma ta illa kafatan ne.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
To tsaya min nan. An zazzaga mana Shehu Tijjani, an kafirta shi, an kafirta iyayenmu, an kafirta waye. Shi Musulun da Bukari wa ya aiko shi? Ko a iya garinsu ma Allah bai aiko shi ba. A iya gidansa ma Allah bai aiko shi ba. Da garinsu da cikin gidansa Annabi Muhammad aka aiko musu.
Tabbas wannan haka yake.
Kuma kawai dan an faɗi wannan maganar ka ce ba aiko ma Shehu Tijjani ba, mun duba Qur'ani shi ma Bukhari da Muslim ba aiko shi ba. Shi kenan wancan daga ƙaryata shi kuma wannan sai ka ce gwamnoni su ɗau mataki ko ka hana su ƙura. Kai ƙuri'a ke ba da mulki ko Allah? Jahilun murakkabun. Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadiru. Da ƙuri'arka da ƙuri'arku da rashinta, in ka mutu sai Allah ya fasa ba wani gwamnan mulki. Gwamnoni ku kwantar da hankalinku, duk duniya ba mai ba ku mulki sai Allah. Ƙarya suke, su daina jefa muku ƙuri'a har abada. Allah in ya ƙaddara za ka yi mulki sai ka yi. Da yake kai faskare ne, baka ma gane Allah ne ke ba da mulki ba. Faskare.
Allah ya saka alkhairi.
Wai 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 wallahi ba za mu je, kar Allah ya sa ka jefa musu ƙuri'a. Bari ka aje ƙuri'a ka kakka jefa, mu kuma za mu yi musu addu'a su ci.
Mu gani da ƙuri'a da addu'a wacce tafi. Mutumin da ya ce ma da ta ƙur'ani su zo, kamar gwamnan Katsinan nan, ya ɗau nauyinsu, abin da muke ta fama kuɗin mu ɗau nauyin karatunsu ko su zama jami'an tsaro duk ya gagare mu, ya ce a zo in dai ka haddace ƙur'ani ya ɗauke ka. Da irin mahaddata ƙur'ani ne a gwamnati, wannan karnukan za su dai su rena musu hankali ne?
A waye suke?
Yo, karen ma ya haushi a wurin. Kana faskare da ƙuri'ar ka ka aje, mu kuma za mu raka ku da addu'a da ayar ƙur'ani. Mu gani ƙuri'a ce tafi ayar ko kuwa?
Yi mana.
Yo, ai ka ji ma dakta.
Wallahi ma. Ɗibe ki.
Saboda haka a lokacin da kuka aje ƙuri'a ba za ku jefa gwamnoni ba saboda sun ƙi faɗa da Allah. Mu kuma yau, daga yau zuwa ranar gobe zuwa har lokacin zaɓe, duk gwamnan da ya mutunta ƙur'ani, mu kuma mun sadaukar masa da addu'an mu dare da rana. Kuma Allah ne ya ce ud'uni astajib lakum. Kuma haka idan wulaƙanci kai mana ma muka yi addu'ar, kamar yadda Allah ya buɗa mana ƙofa. Musa da bala'i ya kai bala'i ce rabbana damis ala amwalihim washdid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Bakar addu'ar da ranar ta fara ma da ranar ta. Ka taba Qur'ani mai maka bakar. Dan annaba suka fara. Mu ne muku albashir, ba yaudara, babu menene je ka ka dawo. Duk wanda ya ce ba zai ba ku ƙura ba, mu kuma za mu ba ku addu'a. Da ƙuri'a da addu'a mu kuma za mu haɗa.
Gaskiya ne.
Ko su miliyan ne. Kai daga ina kake? Mai wa yake ba da mulkin, yawa ne ko Allah? Wannan aya kai bata je rimin ke ba, ina jin yawa ke ba da mulki kuwa. Shi fa Allah wannan innar rududin da kuke zaɓen ba fa shi ba ne.
Ba shi ba ne wallahi.
Wallahi sai wanda Allah ya ga dama. To tunda gwamna bai yi faɗa da Qur'ani ba, mu kuma za mu zo mu gaya wa Allah, mu ce Allah ga su can suna jefa takardun banza, mu ko mun jefo ayar ka, Allah taimake shi. Ku jefa ƙuri'ar ko kuma ku ƙi jefa ƙuri'a, mu mu jefa ƙuri'a ko mu jefa addu'ar.
Duk biyun za mu ci.
Kuma duk gwamnan da ya mutunta Ƙur'ani irin gwamnan Jigawa nan da na Kano, dan namu nan shi ma ba laifi bai tsangwami Ƙur'ani ba.
Ƙwarai kuwa.
Da na Katsina su ne suka fita suna tallan neman alaramomi.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi da ƙuri'an mu da addu'a mu duk za mu jefo muku ita.
Gaskiya ne.
Kuma duk gwamnan da ya ce zai jefa Ƙur'ani bala'i, mu ma za mu jefa masa bala'i iya addu'ar.
Tabbas.
Dan Musa muka yi koyi da shi annabi.
Gaskiya.
Ai da kuma da bai rabba na damis bai ce kuma Fir'auna yawa da Allah ƙarfin Fir'auna ya hana addu'a ta ragargaza shi.
Aka ce jifar da lallai.
To balle fa. Saboda haka ƙaunar annabi na Qur'ani, wa ma arsalnaka illa kafatan. Shi duk wanda ya zo ya ce wai ka ƙaryata shi, ko a gidansa ba aiko shi ba, ɗan damfara ne a cikin musulunci. Annabi ne kafatan linnasi, annabin Afirka, annabin Larabawa, annabin Turawa, annabin Kanawa, annabin Katsinawa, annabin Haɗejawa.
Ƙwarai kuwa. Allah ya saka da alkhairi.
Duk wanda ya kai muku wani labari ba na annabi ba, ɗan damfara ne.
Da gaske.
Kafatan linnasi shi kuma da me ya zo? Da Alƙur'ani. Inna arsalnaka bil haqqi, mu muka turo ka da Alƙur'ani. Kai ka turo, an turo ka da ra'ayi da ijma'i, waye turo shi? Baka da certificate ma Aisha, ba ID card ba, certificate ne baka da shi.
Lallai kuwa.
Ba certificate.
Wai yanzu mu da wayo mu ta Qur'ani zaka zo ka ce wai zaka razana gwamnonin an ga ma irin na da ne jahilai, wai ba za ku jefa ƙuri'a ba. To mu da ƙuri'a da addu'a duk za mu jefa muku, a zuba mu gani.
Insha Allah.
Ai na gaya ma faskare ne ma Aisha.
Na gaske.
Renanka. Kafatan linnasi ne annabi. Duk wanda ya zo ma da magana wane ya ce kaza addini, ka ce shi kafatan linnasi ne shi ma.
Ko kuwa.
To mu muna bin kafatan linnasi.
Gaskiya.
Kai ayoyin nan na ƙarshe su kaɗai sun isa ka san daraja annabi a alaramma.
Na'am.
Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Haba. To ba ni ɗai-ɗai.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Ya ayyuhal ladzina amanu,
Na'am.
ya waɗanda suka yadda da alƙur'anin da annabi Muhammad ya zo da shi.
Na'am.
Ka san mai faɗa da Qur'ani fa bai yadda da Annabi Muhammadu ba.
Kwarai ma kuwa.
Mai yaƙar Qur'ani bai yadda da Annabi Muhammadu ba.
Tabbas.
To sai Allah ya kafa muku doka. La tuqaddimu baina yadayi Allahi. Duk abin da za ku yi da sunan addini, kar ku yadda ku sha gaban Allah. To shi Allah yana da wani guri da za mu tsaya kan maganarsa wanda ya wuce Qur'ani ne? Sai ya ce me? Wa rasulihi, kuma kar ku sha gaban ɗan aiken da ya ɗauko Ƙur'ani. Ba la tuqaddimu baina yaday Allahi wa hadisihi ba. Ba haka ba ne. Rasulu zati ne. Ismun zati ne, ba ismul ma'ana ba ne. To yanzu kai Alhaji Awali da kace sunanka dan Kalakato.
Subhanallah.
Alhaji Yakubu ya ce ɗan Tatsine. Alhaji Isu ya ce ɗan Salafiya. Shi kuma dakta ya ce ɗan Izala. Shi kuma Majabaki ya ce ɗan Faila.
Subhanallah.
Yaushe Annabi ya faɗa da kuka ɗauka kuma kuka koyi da Annabi? Ku gaya min, ba ku sha gaban Annabi ba?
Na san sha.
Da wasu sunaye na banza kun sha gaban Annabi. Ku tsaya sunan ku musulmi, da wannan sunan kaɗai Allah ya aiko Annabi Muhammadu. Sai ce wata ƙulla, ku kiyayi Allah fa, ku fa kiyayi Allah. Me ma'ana ku kiyayi Allah? Ba ku sha gaban annabin ba. Sunayen da Annabi bai raɗa wa kansa ba, Allah bai aiko shi da su ba, duk kun zo kun raɗa su, sun zama bala'i cikin al'umma. Inna Allah samiu, Allah na jin ku, in ba ku gyara ba za ku gane kuran ku.
Gaskiya.
Alimun, yana sane da wannan shashanci. Sunan ƙungiyoyin nan fa shashanci ne, wallahi shashanci ne. Ranar kiyama ba za a tambaye ka dan Kalakata ba ne kai, ko dan Tatsine ne, ko dan Salafiya ne wanda yafi kowa rashin mutunci, ko dan duk ba uwar da Allah zai tambaye ka. Abinda zai tambaye ka musuluncin.
Kwarai kuwa.
To ga wata sabuwa.
Na'am.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yadda da wannan littafin, la tarfa'u asawatakum. Duk duniya, ko gwamna ko shugaban ƙasa ko basarake ko malam, in dai ba aya yake ja ba, surutu yake, in ka ɗaga murya sama da muryarsa baka da kes. Amma da za a ce ga manzon Allah na magana, ka ji fa wata daraja da Qur'ani ya bashi, ka ɗaga muryar ka sama da ta manzon Allah, shi kansa ma ya lalata maka duk ibada da kai a duniya.
Danger zone ke.
Danger zone kenan, alaramma.
Kololuwar daraja kenan.
Akwai darajar da ɗan adam ɗin da Allah ya wannan daraja irin wannan? Ka yi sallar, kai saurari ka ji da kyau kai.
Na'am.
Faskare, ka yi sallar, ka yi azumin, ka yi zakar, ka yi hajjin, ka yi sadakar, da manzan Allah yana magana ka ɗaga muryar ka sama da ta manzan Allah, Allah ya ce duk bai san aikin.
Da an ruhe shi.
Bari ka ji, ya ce kar ku ɗaga muryar ku fauka sautin nabi, wala tajharu lahu bil qawli, kada ku yi masa hayagaga a wajen magana, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda kuke hayagaga a junan ku junan ku. Zaka iya ɗaga murya da kai da abokinka, har ihu ma sai ka yi in ka samu tarbiya wata iri.
Lalle kuwa.
Da kwarmato.
Diga.
Allah ya ce idan ga Annabi Muhammad yana zaune, idan ya ce kai zo, ka ce to, ka samu matsala.
Kwarai ma kuwa.
Ai to ɗin nan ya fi ɗagawa fiye da yadda shi ya magana ko? To kun ji haɗarin, ya ce an tahabaɗa a amalukum, gudun kada ayyukan ku gaba, a amalukum ba aka ce ba amalu, a amalukum, da azumin da zakar da hajji da sadaka da komai. Idan Annabi in dai da ganganci kai ba jahilci ba, idan Annabi na magana ka ɗaga muryar ka sama da manzon Allah, duk bai san sallah, bai san zakka, bai san hajjin, bai san maulidin naka, duka baya so.
Kwarai kuwa.
Wannan aya kaɗai dan Allah bata ishe mu ma mu san waye Annabi ba.
Daraja ta kai daraja. Kwarai kuwa.
Ɗaga fa sauti. Haba jama'a, akwai littafin da ya ba Annabi kima irin wannan littafin? Sai ya ce wa antum la tash'uruna, ba tare da a jikinku kuna jin aikin ku zai ɓaci ba. Kai ya iya tunaninka da hankalinka, to a Annabi ya kira ka ya ce kai zo, ka ce to, ai kamar biyayya kai ko? Allah ya ce muryarka in ta fi tashi ba biyayya ka rusa baya. Jama'a, na manta muku fa, ba wai na magana azumi da zakka da hajji da sadaka, ko da yaƙi kai wannan magana, Allah ya rushe ladan.
Kwarai ma kuwa.
Ko yaƙi kai, Allah a amalukum fa ya ce. Mu za ka zo ka ga san Annabi?
Iya wannan aya in muka tsaya kanta, sai ya ci gaba da bayani, ya ce innal ladzina yaghudduna aswatahum
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
inda rasulillahi Wato matsalar damfara da cuta da aka yi musulmi, kullum za a ce maka ai sun ce Qur'ani suke karantawa, ba su ƙauna annabi. Ayar da za ta yi musu amfani a duniya ma, yanzu ka ɗauki ayar taimakekeniya, kamar yadda nake ta misali da wancan masallacin na wancan layin da na wancan layin, duk ku haɗa taimakekeniya. In an samu mara lafiya, ba yadda za a yi, ba yadda zai iya, a je wancan masallacin a samu 'yan kuɗaɗe a taimaka mai na magani, wancan ma suna haka. Duk da ƙin su da aka yi Ƙur'ani, ko wannan abin da zai amfane su ma sun ƙi yadda ma da irin wannan aya, saboda ƙiyayyarsu da Ƙur'ani. Allah ya kawo muku alkhairi ta hanyar Annabi Muhammadu, wasu shashashin mutane kullum suna raba ku da alkhairin. To wannan ɗan za mu ga wannan ayar a cikin littafin nan, haka zo ka ce za ka kawo mana wani littafi da zai gaya mana daraja annabi wadda tafi wannan. To me zai gaya mana? Mun je ka kawo iyayensa na wuta, shi sai mai daraja ce? Yana zama da kwarkwata ɗan gigitacciya, shi kenan kuma sai a ce kawai mun zama musulmi, mun yarda annabi na zama da kwarkwata.
Allah ya kara kariya.
Shi yasa wani ihun ko tanka musu ba a yi.
Ƙwarai ma ko kai ba.
To ku kalli innal lazina, sai da ya kawo allazina ismul mausul. Abinda Bahaushe yake cewa duka ba kama suna. In na ce duk inda ɓarawo yake, to sai na ce a wani ko na ce maja baki? Duka ne ba kama suna, shi ya sani.
Ya san kansa.
Ya ce duk irin waɗanda taken ma nasiha ta mu kenan, duka ba kama suna.
Allah ya kara lafiya.
Wanda ya ji zafin dukan shine ko Aisha? Lalle waɗanda ya guddu na aswatam suke makale muryarsu inda Rasulillahi. Kai in ba dan baka da kunya ba, kamar alarama da ya baka ya, in ka zo ka zube a gabansa, "Baba, ina wuni? Ai na je gida ban same ku ba." Shi da wa munafikin Allah? Shi alarama su bi ne? Girmama ne ko? Dan Allah ka taba ji zai mai ihu a gabansa?
Ba zai yi ba.
Zai masa kwarmato a gabansa?
Zai yi ba.
Ina da manzan Allah, ina da manzan Allah zaka zo kai kama sunan manzan Allah ma kana kwarmato, kana ɗaga murya, jahilci yasa kake haka.
Kake ƙwarai ma kuwa.
Ai jahilci yasa kake haka. Yace wanda suke makale murya inda Rasulillahi, wajen manzan Allah, ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum, haka yake, wannan su ne waɗanda Allah ya zaɓi zukatansu, ya tace zuciyarsu, ita ce littakawa da tsoron Allah.
Haka yake.
Amma wanda ya ɗaga muryarsa gurfa na gaban annabi, wannan ko dai jahilci ko bai tsoron Allah. To ina da zaka dinga tallar iyayen annabi kafirai ne? Ina zaka dinga wannan talla? Sai ce mai lahum magafira, duk masu irin wannan suna tare da yafiyar Allah, wa ajarun azimin, da lada mai. Kai jama'a, ku kalli wani hikima a cikin ayar nan. Idan ka je ka bi wannan ayar, idan da annabi na raye, ka kwanta gabansa, wani lokaci ma sai ana na'am, sai ka ɗan ƙaro muryar, shine mutunta ko? Sai Allah ya ce to ana yafe maka laifinka. Ba ga ayar balahun magafira?
Haka yake, wannan gaskiya ne. Ai, Allah ya saka.
Kai me zan zo in kwanta gabanka, ko nishi nake yi za a yafe min laifi?
Ina.
Ba dai na girmama ka saboda kana ban kuɗi ba ne kawai. Akwai ɗan da aka yi wannan darajar, ka durƙusa gaban manzo Allah ka sauke muryar ka dawun, Allah ya ce to idan kai haka ka tashi ana yafe maka laifi. Yau ka ɗaga mana wasu takardun manza ka ce su suke girmama annabi. Kana sauke muryar ka gaban annabi ma ana yafe maka laifi. Wai ba wai kawai iya yafa laifi ka tayi da shi ba, wa ajarun
azimun,
da lada kuma gagari.
Ƙwarai kuwa.
Nan an yi magana sallah ce a nan gurin?
Na.
An yi magana azumi ko zakka? Ka zo wajen annabi ne kawai ka yi wannan aiki, aka ce to ka tashi ba laifi, kuma ladan an girmama shi. To ka zo titi kana tsalle kana kiran annabi dan Amina, Muhammadu dan Amina, ka gyara.
Gyara.
Ka gyara.
Gaskiya ne.
Domin za ka zo ga ƙauna iya wannan aya in na gani a daraja annabi, ko ban ƙara ganin wata ba ma, ai ta wadatar da ni.
Zance ya ƙare.
Ai zancen ya riga ya ƙare.
Ƙwarai kuwa.
Aya ƙarshe, alaramma.
Na.
Innal ladzina yanadunaka kuma.
إن الذين ينادونك أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
To yanzu kamar Allah rama da yake jan baki, sai ka je baya ƙofar gida, sai ka daki marfi gwan gwan gwan, salamu alaikum, ka rushe aikin ka in annabi kai wa haka.
Kai.
Faskare.
Daraja ke da matsayi.
Amma ni ka zo ka daki marfin ma da kafa, ba komai dai ka hede ji haushi, na samu wani kuma ere nan su Isuhu, haka zan haƙura kuma ba abin da na iya.
Can suke kawai suke nan.
Ba abin da na iya. Yanzu gida, yanzu kai ka zo manzan Allah yana cikin gida, saurari ayan nan. Innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati, waɗanda suke ƙwalla maka kira ta bayan ɗakunanka. Ainan ɗaki ne ko? Sai ka zo ka ce mai risala na ciki. To da annabi kai wa haka duk kayi asarar sallolinka da azuminka da zakkarka da yaƙi.
Lallai. Ƙwarai kuwa.
Wai kai wannan ɗan a gaban Allah na wasa ne? Kuma wai wannan ɗan shi zaka kawo mana zancen banza ka ce wai ga hadisai da ƙarya da gaskiya. Wannan ɗan shi zai yi ƙaryar? Wannan ɗan shi zai kawo mai kyau da mara kyau? Ba dai annabi Muhammadin Qur'ani ba.
A daina nemi wani gaskiya.
Yawwa, inda ya sai Ibnu Hanbali ne can su hambala maka duk abin da suka ga dama, amma ba annabin Qur'ani ba. Wannan ɗan shi ne zaka zo ka ce mana wai an tace, wai in shi ya magana ma akwai ɗan faskaran da ya isa a ce wai zai tace magana annabi? A'a, ai ba annabi ne ya karya ba, sahabbai ne. Kana da hankali, sahabban da aka ce duk duniya babu ɗan da zai kai matsayin su.
Gaskiya.
Kuma su ne, to ai ƙarya ce fa. Sahabban fa ba su ma san an tara ba.
Ba su nan. Tabbas.
Ba su san an tara ba, ba su san an tace ba.
Ƙwarai.
Gaskiya.
To wai wannan ɗan da aka aiko shine zaka zo ka ce wai in ka ce Qur'ani ma baka san shi. Mu muna gaya muku Qur'ani ne, ba ku duba iya wannan ayoyin da muka karanta yanzu, ai mu mun gama da daraja annabi tuni. Balle ko ba su kenan ba ma. Za mu kulle da ita ma, dakta ka tuna mana ita, bari in karasa wannan. To yau ni idan ka zo ka kwankwasa marfi ka kira sunana, sai dai kawai in ji ba daɗi, saboda kawai dai baka karatu wajen alaramma.
Lallai ka bai samu tarbiyya ba.
Amma in manzan Allah ne an rushe maka lada.
Subhanallah.
Sai ce kai da Allah ku dan saurara ku ji. Akasarhum la ya'qiluna. Mafi yawancin masu kwankwasa gidan annabi suna kiransa da murya ta sama, ba su da hankali ma, dabbobi ne.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Ciki.
To kai yanzu ka zo ka kira suna na mai risala na cikin gida, ai ba ka zama dabba ba ko? To ko Ibnu Taymiyya ka kira baka da kyas. Ko Ibnu Taymiyya dai ka kira baka da kyas. To wannan dan shine zaka zo ka daga mana wasu takardu ka ce wai a nan za. Na gaya muku wani bawan Allah abin tausayi. Ya kira ni ya ce shi mabiyin Ashabul Kahfi ne. Nace to madalla.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce to mu dai muna bibiyar ku, mun san cewa kuna ƙoƙarin zubar da ƙazantar da ake wa manzon Allah.
Na'am.
Na ce gaskiya. Na ce to amma yanzu idan kuka tsaya Ƙur'ani ina za ku gano martabar manzon Allah?
Allah sarki.
Kaga nan ɗin bai taɓa zuwa nan birnin Ƙur'anin bai taɓa zuwa garin ba.
Sai bai shiga Qur'anin.
Da ganga aka bashi na.
Bai taɓa zuwa garin ba. Na ce ɗan uwa ina roƙon ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta.
Shi ne gaskiya. Ƙwarai kuwa. Shawara mai kyau.
Amma da a shekarunsa guda ɗaya a iya wannan ayoyin guda biyar na farkon suratul Hujurat, inda ya je ya bi su ya dawo, ya bi su ya dawo ya shekara guda, Da ba zai waccan magana ba.
Ba zai wacan magana.
Shi a tunaninsa a bayan fage za a ga daraja annabi. Ba ma guje ya je farauta ya kamo damo, sai ya haɗu da annabi, sai annabi ya masa tayin musulunci, zai ce ani ba zan musulunta ba sai dai daman nan da ya kayanka in ji ya tashi ya ce kai rasulullahi ne. Damo ko ya tashi ya ce shi rasulullahi ne. Sai balarabe ya yadda.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ni dai na ji karatun ko da gaskiya ne, amma na san dai darajar da Qur'ani ya bashi ba a haɗa shi da maganar damo.
Kwata kwata.
Saboda Allah yanzu kai ka kira mutum aka ce aka sarhum la ya aqiluna, masu kiran annabin nan ta bayan katanga ba mafi yawancinsu ba su da hankali. Walau harfin taqdir ko da a ce annahum sabaru, dan Allah yanzu ne ka zo isuhu da kake ɗin nan ga ƙoƙarin in Ka tura yaro ai sallama da ni, yaron ya fito ya ce an gaya mun, sai in awa 1 ban fito ba. Kuma in yi gaban ma da ya ƙyale ni ma bai mun bala'i na munafici ba, da na ji daɗi.
Sai yayi gaba.
Cewa da na je ƙofar gidan sai da ne awa guda ma bai sauraron ba, da zuciya ma ta kama na buga babur ɗina na koma.
Haka zai ce.
Kuma ƙarshe ya ce haka kake wa mutane, kowa ma haka ke.
Yo kai dama da neman yan ina da labari. Ai kya zai Allah nuna min annabi ni na je gidan ranar haka yi mun. To bari ka ji. Idan ka je kai sallama aka ce annabi na ciki, ka kasa haƙuri ka tafi, an rushe maka aiki. Kai kana da hankali ne zaka nuna mana ka ce mu ne ba mu san annabi?
Sabaru hatta.
Mun ce ba su san ƙur'anin ba ne. A ƙur'anin za ka ga duk wani matsayi da daraja, walau annahum sabaru. Minti nawa?
Ba iyaka ba.
Aka ce da za su yi haƙuri Hatta takaruja, hatta lilgaya.
hatta kuma.
Takaruja me? Mafatuhun bil fatahati zahira. Har sanda annabi, kar ka ƙara aika yaro. Amma din na'am ɗinka in ka aika ɗaya kai minti 10, da kaga yarinya za ta shiga kicin kice ba gaya mai risala ana sallama ba ne, an gaya min ba zan zo ba. Wannan ɗan kai mai sallama bi ma ka ƙi haƙuri, an rushe aikinka. Jama'a, wai wannan ayoyin yau suka sauka ne?
Ina.
Ca akai da za ku yi haƙuri hatta takaruja ilaihim, har ka fito wajen su, lakana kaira lahum, da hakan ya fara kairi. In baka yi haƙurin ba me yake nan? Sharri.
Wallahu gafurur rahim, kaga akwai laifi.
Gashi nan ba. Idan kai da Allah ku ji ƙarshen ayan nan, da Allah ku riƙa tara ku san annabi alqur'ani ba a hannun yan damfara ba. Yanzu ƙarshen ayan nan wallahu me ya ce?
Gafurur rahim.
Gafurur rahim. Idan kai sallama annabi ya daɗe bai fito ba, ka jira har ya fito, Allah ya ce ya yafe maka laifinka.
Taki.
Daraja da kima.
Wani wannan ayoyin dan Allah. Ka yi haƙuri baka sake sallama wa annabi ba har ya fito, Allah ya ce to da ka tashi kun gama abin da kuke, an yafe maka laifinka.
Kai. Allah mun gode.
To ga gaya min ɗan da za a yi haka, ka je kai sallama da shi ya ɓata awa 3 bai fito ba, kuma yin fito an yafe maka laifinka, duk duniya ka gaya min shi.
Kaɗai ne annabi.
Shi kaɗai ne. To aya ƙarshe alarama. La taj'alu du'a ar-rasuli.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Wa saboda jakantaka mai ƙur'ani za a kafawa hujja da wannan aya, sai a gutsuro ta wal yahzar allazina yukalifuna an amrihi, ko fal yahzar allazina yukalifuna an amrihi. To saboda haka ai dole ne a bi Bukhari da Muslim. A haba haba, gaude gaude. Aya me ya hada ta da su? Me ya hada ta da su? Me ya hada ta da ta ce na ce mun ce an ce? Ba su da alaka.
Ko ta kusa ko ta nesa.
Sai ya ce la taj'alu, doka ta zo kuma duk duniya annabi Muhammadu kawai aka yi wannan darajar nan ma.
Tabbas.
Kada ku sanya du'a'ar rasuli, gayyatar manzan Allah. Annabi ya gayyace ka, kaga kai zaka iya gayyata ta jibi daurin auren Awali dan Amar. Kawai na mewa sai ma an daura na ce ban samu zuwa ba, wallahi wani uzuri ya tare ni. To in annabi ne wa haka na zama kafiri.
Lalle.
Wannan dan wasa ne.
Wallahi ma ya kai makura makura.
Ba ku je ku tara mutane ko matasan da ba su san gabar da yamma ba, ai ta tsalle ana ihu ana rawa ana gwamutsa da mata, ba nan ƙaunar take ba. Duba wannan darajar. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum, gayyata annabi tsakaninku kar ku sake ku mai da ita ka du'a'i ba'dikum ba'da, kamar irin gayyata junan ku junan ku. Dan ma Aisha ya gayyace ni na ki zuwa, na zama kafiri. To idan manzon Allah ya gayyace ka ka ki zuwa, ka zama kafiri. Manzon Allah ba zai gayyace ka akan abin da ba Allah ne ya ce zo ka ji shi ba. Sai ya ce wal yahzar fal yahzar lazina ko Qad ya'lamu Allah.
Qad ya'lamu Allah.
Ka duba ayan nan, saurari da Allah ayan nan ta ƙarshe.
Qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwazan.
Ƙwarai kuwa.
Allah yana sane da waɗanda mu'awwiqina, haka yake ko?
Yatasallaluna.
Yatasallaluna minkum.
Liwazan.
Suke zare jiki daga cikin ku, waɗanda in annabi ya gayya ya ga yana da wani uzuri. Akwai waɗanda kuma he sun zo sun yi fuska da annabin Sai su an gansu sai su janye.
An gansu.
Duk aya ta gaya mana. Akwai wanda kuma sun zo an yi fuska da annabi zai ce to annabi inna buyuta na aura, yanzu nan gini ake min, katanga ta ta faɗi, iyali na da ta miƙe ganin ta ake ce kai munafiki ne, ƙarya yake, ba katanga ba ko matar taka ce ta faɗi, tsaya sai an gama. To ku ji fa fali hazarin lazina yukalifuna an amrihi, waɗanda suke saba umarnin annabi ya ba da umarni ya ce duk ku zo. Yanzu gobe majabaki ya ce ba bai risala ba, ya ce kowa gobe Asabar ƙarfe 7 ya zo nan, in ka ki zuwa ka zama kafiri. Wallahi da annabi ne ya ce ka zo nan, kuma ko da me zai gaya maka fa in baka zo ba ka zama kafiri.
Lallai kuwa.
Akwai ɗan da yake da wannan matsayi?
Sai Allah ya ba.
An tusibahum me ya ce ne ma?
Fitnatun.
Idan ma kuka ki zuwa bala'i zai afka mu.
Aw yusibahum azabun alim.
Ko azaba mai tsanani ta lahira ma. Dan Allah annabi ya kira ka ka ki zuwa, Allah ya ce ka zama ɗan wuta. Wannan matsayin wannan annabin har ni wallahi a matsayina dai na jahili wanda nake jin tsoro ka ce min ƙala rasulullahi ka ce kuma ƙarya ce, wallahi tsiga jikina tashi take. Ni dai ba zan iya ɗaukar wannan labarin ba ka ce min ƙala rasulullahi, sai dai kuma wannan ra'ifi ne, wannan hadisi kai ne ra'ifi wulaƙantacce ban kaɗaɗɗe, amma zancen annabi ya fi ƙarfin ka ce masa wani ra'ifi ne. To yanzu ka gaya ma wanda zai gayyace ka ka ki zuwa ka zama ɗan wuta.
Sai annabi.
Kuma gayyata ba karka ce ma wa'azi zai ma, ko wata matsala ce ta taso ya ce a zo a tattauna ta, ba an ce wa shawurhum fil amr ba, idan ka ki zuwa wajen shawara ka zama ɗan wuta. Wannan littafin ne ba ƙauna annabi a ciki, wai ba daraja annabi a ciki.
Ba a duba shi ne.
A ƙarya kake yi. To wannan ita ce nasihar tawa.
Allah ya saka.
Allah saka da alkhairi.
Taken mene mata ma? Duka ba kama suna.
Kwarai kuwa.
Na kira sunan Maisha nan? To idan halinsa haka yake faɗa da Ƙur'ani shi ya jiyo. Idan halinsa munafici da yin maƙarƙashiya, yanzu wani ji ne yana cewa wai gwamna ya yi taka tsantsan ya daina shiga hurumin malamai. Shekarun baya dan Allah ba wani gwamnan suka jawo ya shiga hurumin malaman ba?
Yanzu ne ba a so ya shiga.
Wato yanzu ne ba a so ya shiga.
Munafunci ne.
Kuma ba takarda aka kai wa gwamnan Katsina ba ya shiga hurumin malaman?
Haka yake.
Wai mutanen anya suna da basira ba? Akwai munafiki dolo fa.
Kwarai kuwa.
Ka kai takarda can ka ce gwamna koye kaza koye kaza, ko dai ku ki zaɓensa, kuma nan kun ce wai gwamnoni su daina shiga hurumin malamai.
Anya.
Za a kai bidiyo da abubuwan sabon Zamani ne na midiya ana da fada ba gwamna ya sun manta sun biya baya.
Eh. Wa okay, yanzu ana zamanin media ana datsa datsan magana.
In an kai a hankali.
Dan Allah ka ji wannan magana. Datsa datse da karye karye da gutsire gutsire dan Allah ba a yi shi ba a baya.
Yanzu ne ba a so a yi.
Yanzu ne da yake ya shafi su Ma'isha yan lele, gwamna ya ki goya musu baya su ki zaɓensa. To gwamna ka goya wa Ƙur'ani baya, mai Ƙur'ani ya goya maka baya. Ba ɗan da ya isa ya hana ku mulki in Allah ya ba ku. Kuma wallahi muna tare da mai son Ƙur'ani, ko kansulo ko ciyama ko gwamna ko shugaban ƙasa. In bai ba ce muka ku ba mu kuɗi ba, ba maula kuɗi muka zo muku ba. Ku ban mu mu yi Ƙur'ani, mu kuma mu gaya wa mai Ƙur'ani kuna son kujerar ku, mai zarcewa ya zarce, sabon shiga ya shiga. Allah mun kawo ƙoƙon bara, amma in ka wulaƙanta mu dalilin Ƙur'ani za mu gaya mai Ƙur'ani ya maka wulaƙancin da har abada ba za ka dawo daidai ba kuma. To wannan shine san annabi.
Allah ya saka alkhairi.
Yanzu iya wannan fa za mu iya sati nawa muna yin wannan? Ba fa mun gama san annabin kenan ba Qur'ani. To ko iya wannan kai yanzu sai an ƙara maka wani karatu a Qur'ani? Maisha, sai an zai ana ce maka agwagwa ta zo gaban annabi, agwagwa ta yi furfurfur ta shiga kwata, sai annabi ya fassara, sai an zai ai wannan an wuce wannan, annabi ya wuce wannan matsayin. Kai ne agwagwa kawai, annabi ya fi ƙarfin wannan matsayin ai.
Allah ya saka.
Allah ya huci zuciya.
Allah ya ƙara sutura.
Nan za mu tsaya. Allah mun gode ma da ni'imar Qur'ani. Yanzu wannan baka waye a Qur'ani ba iya wannan ayoyi. Allah mun gode. Akwai makwabci na Alhaji Sani, Akwai dattijuwa tsohuwar su bata da lafiya, muna roƙon Allah albarkaci wannan Alƙur'ani, Allah ya bata lafiya. Wa ba ita kaɗai ba.
Wani bawan Allah ma yana bara ga abin sadaka ma ya ba.
To alhamdulillah. To ba ita kaɗai ba, dukkanin na kusa da mu da na nesa waɗanda suke cikin wata matsala, Allah albarkaci wannan Qur'ani, Allah kai mana alfarma.
Allah amsa.
Wannan bawan Allah da yake yana da wata buƙata, Allah ta alkhairi da mu da muka da shi da ya bayyana da mu da mu bayyana ba, Ubangiji Allah kai mana jagora, Allah kai riko da hannu, Allah ka biya buƙata.
Allah amsa.
Allah ka ƙara fahimtar da mu Qur'ani, mu san annabinka a Qur'ani.
Allah amsa.
Mu san ka Allah a Qur'ani, mu san aikin da ka sa mu a Qur'ani, mu san irin ladan da zaka ba mu a Qur'ani. Qur'ani ya gamsar da mu, ya wadace mu. Allah mun gode.
Alhamdulillah.
To kuma.